Amma wato wanda zai zo ya ce musu, kun ga kai, akwai wata bid'a ana ce mata kaza, akwai wasu 'yan bid'a shaidanu, akwai wasu 'yan ɗariƙa, akwai wani zindiki Burema Inyas, akwai wani Sharu Ibrahim Saleh, kun ga littafinsa yana kira zuwa ga shirka da kafirci, yana kira zuwa ga aƙidu na shirka da kafirci, gashi sun rubuta, zan karanto in tabbatar muku duk littattafan na mallake su. To in ka zo da wannan, to galibin mutane za su ga bai gaskiya bai kamata ba, ya za ka dinga cin naman mutane, ku ba ku da aiki sai magana kan mutane. Amma wato wanda zai zo ya ce musu, kun ga kai, akwai wata bid'a ana ce mata kaza, akwai wasu 'yan bid'a shaidanu, akwai wasu 'yan ɗariƙa, akwai wani zindiki Burema Inyas, akwai wani Sharu Ibrahim Saleh, kun ga littafinsa yana kira zuwa ga shirka da kafirci, yana kira zuwa ga aƙidu na shirka da kafirci, gashi sun rubuta, zan karanto in tabbatar muku duk littattafan na mallake su. To in ka zo da wannan, to galibin mutane za su ga bai gaskiya bai kamata ba, ya za ka dinga cin naman mutane, ku ba ku da aiki sai magana kan mutane. Amma wato wanda zai zo ya ce musu, kun ga kai, akwai wata bid'a ana ce mata kaza, akwai wasu 'yan
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillahi alqa'i wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwalli ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nas ilayhi wa huwa alaikum ala barakatuh. Kamar yadda muka alƙawartawa junanmu, musamman lasiyama a alu ɗariƙar Tijjaniya, wato ƴan uwanmu ƴan ɗariƙar Tijjaniya, kamar da muka alƙawarta cewa wannan rana za mu zo da wasu bayanai da za mu yi akan wani zindiki, wani mara kunya. A shin waye wannan ne? Wani mutum sunansa, asalin sunansa Malam Adamu, amma yana da inkiya a Baffa Hotoro, wato a sunansa Baffa Hotoro. To jama'ar musulmi, kafin mu yi nisa ko kafin mu shiga cikin maudu'i kai tsaye, yana da kyau in za ka yi magana akan mutum, to ka yi magana, wato ka bayyana shi, ka ayyara shi yadda kowa zai gane waye. Domin an ce Baffa Hotoro, ba mamaki a unguwar Hotoro akwai wani mutum Baffa, kare ɗauka da shi muke. Amma za mu ba da, wato za mu yi bayani kai tsaye, maganganunmu su koma kan wannan wanda muke so mu yi magana a kai. Shin waye ne wannan Baffa Hotoro ɗin? A wani mutum ne da aka haife shi a Kano, kamar yadda ya ba da tarihin da kansa cewa an haife shi a ƙofar Nasarawa, kuma asali iyayensa mutanen jihar Jigawa ne, garin Gwaram. Aiki ne kawo mahaifinsa Kano. Daga nan suka dawo unguwar Hotoro, ya yi karatunsa a can da sauran abubuwa. Ya a nan ya tashi cikin 'yan uwansa, ya je Sudan yawon shaƙatawa, dan ba za mu ce yawon neman karatu ba, za mu ce yawon shaƙatawa. Kamar yadda ya faɗa, an haife shi 1989, 1989 aka haife shi. Kaga kenan yana da shekaru 34 kenan ko zuwa da 5 ko abin da ya kama da haka. To kai Baffa da nake magana da kai yanzu kai tsaye, ina so in baya kusa ku taso shi da Allah. Ina 'yan salafiyan, ku taso shi ya zo ya kalli wannan sako da muke so mu isar masa.
Wanda yake bi na a haihuwa ma ya girme ka wallahi. Amma abun kunya, kamar yadda na samu ku bidiyo yanzu kafin mu fara wannan program ɗin, kuna ji yanda yake ɗaga littattafai yake kiran sunan Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, yake zagi, yake kiran sunan Sharif Ibrahim Saleh yake zagi. Ɗan shekara 30 da wani, gaba ɗaya rayuwarka na shekara 35 bai kai rabin zuwan Shehu Ɗahiru Maka da Umra ba. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a almajirin Inyas ne, amma ya je Umra sau 200 da wani abu. Kaga aka haɗa shekarunka gaba ɗaya, ya je Umra da Haji, aka haɗa su ya kai 200 da wani abu. Adadin shekarunka ba su kai rabin shekarun zuwan Shehu Ɗahiru ya gaida manzon Allah, mana ya tafi aikin haji ba ko aikin umra ba. Amma saboda jahilci, saboda rashin kunya, da daman abin da kuka koya kenan, yasa ka fito kake wa'annan zage-zage, kake cin mutunci, kuma kake cewa inda wanda ya isa ya kare ya zo. To ga almajiran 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 ƙanana daga cikin ɗalibai na ɗariƙar Tijjaniya sun fara fitowa. Wannan shine a taƙaice tarihin Baffa kenan. To ƴan uwa musulmai, me dalilin da yasa za mu yi masa wannan raddi? Kamar yadda muka danna a clip ɗinsa kuka gani yadda yake zagin malamanmu. To daga cikin dalilan da yasa za mu yi masa raddi bayan wannan da dannawa, akwai ƙarerayi da tufka da warwara da yake yi a cikin wa'azinsa. Yana sa ƙarerayi, yana sa tufka da warwara, wanda insha Allah duka nan gaba za mu daddanna muku, za ku ji kuma da jahilci. Saboda haka a cikin dalilan da yasa za mu yi masa raddi kenan. Abu na biyu, yana kare malamansa. Idan an zagi Ibnu Taymiyya, duk da mu ba za mu zagi malaminsa ba, za mu zagi malamansa ba, saboda ba a koya mana wannan tarbiyyar ba. Amma da za a taɓa Ibnu Taymiyya ko a taɓa Ibnu Qayyim ko Ibnu Kasirin ko wani dai daga cikin malamansu, to nan da nan zai fito ya raddi, ya ci mutuncin bayin Allah. A'a, to kai abun mamaki, kai baka so a taɓa malamanka, amma kuma kana taɓa malaman wasu wanda kuke da saɓanin fahimta da su. To kaga wannan babu abin da ya sha, babu wato rashin adalci kamar irin wannan. In ka san har in an taɓa malaminka ba za ka iya haƙuri ba, to kar ka taɓa na wani. Amma lokacin da ka fito kake zagin iyayen wani, to dole su ma su fito su zagi iyayenka. Shi yasa Alqur'ani yake cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Kar ku zagi wa'anda kuke da saɓani da su a wurin za su zo su zagi fahimta imani. Za mu yi wa Baffa, za mu mayar masa da martani. Abu na gaba, ni mun shayi da shi, wanda yana daga cikin manya-manyan dalilan da yasa na fito nake yin wannan magana, kuma ƴan uwa da yawa sun san haka. Ya sha ya faɗi magana, na kira shi a waya da neman hujja ya gagara, kuma yana kurari, yana cika baki cewa shi ya fito inda mai kare ɗariƙa ko mai kare maganganun Inyas ya fito. Amma daidai lokacin da aka fito aka kira waya, sai ya gagara ba da amsa, sai ya ruɗe. Daga ƙarshe mun fara da shi tun a kira waya ya kashe mun waya, har aka kai ga na fara kiransa yana bani mintoci, ya ce ya ban minti 3, da minti 3 ba su cika ba, minti 3 ya kashe waya. Duk an yi wannan. To a Baffa, tun da baka shirya ba, to me yasa ka fito? Ai wanda ya shirya shi yake fitowa. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa za mu yi masa raddi insha Allah, insha Allah alazim. Abu na gaba, yana kurari, yana cika baki akan maganan su Sayyidi Abul Fati Asani, su Malam Muniru da sauran ƴan uwa wanda suke ba da kariya a wannan a ɗariƙar Tijaniya, a wannan matafiya tamu. Yana cewa su fito. To sai na ga gaskiyar magana ba buƙatar a ce Sayyidi Abul Fati ko Malam Muniru ko sauran da 'yan uwa su Malam Nasir da sauran 'yan uwa duka wanda suke ƙoƙari a kafafen yada zumunta wajen isar da saƙon manzan Allah, isar da saƙon Shehu Tijani, isar da saƙon Shekul Islami, sai na ga ba buƙatar sai sun zo sun ba wa wannan mutumin, sun mayar masa da martani. Saboda me? Saboda gaskiya bai kai su kula shi ba. A su su tafi kan ru'usul jarima can, wayannan manya-manyan kansu za su je su, amma shi wannan kam ina ga a bar mu da shi. In Allah ya yarda, insha Allah al'azim za mu iya da shi. Saboda haka za mu tafi kai tsaye cikin abubuwan da yake faɗa, cikin ƙaryace-ƙaryacen da yake yi, da irin cin mutunci da yake yi, wanda yake nuna alama babu karatu. Daman duk lokacin da kaga in kaga wanda yake amsa sunan malami ya fito yana zage-zage da wasu abubuwa, to yana nuna alamar akwai alamar tambaya akan iliminsa. Domin mu ɗaliban jami'a ne, idan kai karatun jami'a ka gama, ana ba wa mutum certificate ne a jami'a akan abubuwa guda biyu: learning and character, wato koyon ainihin ilimi ɗin da kuma koyon tarbiyya. To duk wanda ya zama yana amsa sunan malami kuma yana bai da tarbiyya, yana aiki irin na 'yan tasha, to yana nuna alamar bai cancanta ya zama malami ba. Ko a jami'o'i ba za a bashi certificate cewa ya zama malami a tabbatar da shi a matsayin ɗalibi ba. Saboda haka za mu shiga kai tsaye cikin maganganun Baffa, wanda insha Allah da sannu za mu bashi a amsoshi akan abubuwan da yake faɗa, kuma shi ma za mu masa tambayoyi, za mu masa tambayoyi kuma zai ba da amsa. Za ku shaƙo mana shi, ku kawo mana shi, za mu masa dukan tsiya yau, wato za mu bashi, za mu masa lalas a abin da ya shafi harka na ilimi da kuma wannan cika baki da yake yau ɗin nan, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, bakinsa zai rufu. Saboda haka ƴan uwa, ku biyo mu.
Addini. In haka ne, ‘yan uwa musulmi, kai tsaye sai mu fara aiki cikin waɗannan littattafai na zindiƙanci na Burema. Wannan littafi da kuke gani wallafar Burema Inyas ne. Shi kuma Burema Inyas, ‘yan uwa musulmi, ba wai magana ta huce haushi ko in faɗi wata magana don akwai faɗa tsakanina da 'yan ɗariƙa ko ina jin haushinsu ko na tsane su ba. Wallahi ba don wannan ba, wallahi ba don wannan ba. Wannan bawan Allah, ina rantse muku da girman Allah, wallahi, wallahi, wallahi zindiki ne, 'yan uwa musulmi, wallahi zindiki ne. Idan aka ce zindiki, bambancinsa da abin da ake kira almunafiq shine az-zindiq yuzhiru al-islam, yana bayyana cewa shi musulmi ne, min ajli ifsadil islami alal muslimina, ba don komai ba, don ya lalata musulunci, ya shigar da gurɓatacciyar aƙida cikin aƙidun musulunci, ya lalata wa musulmi musuluncinsu, ya cutar da su. Wannan shi ake kira zindiki. Shi kuma munafiki yana ɓoye wato kafircin da yake cikin zuciyarsa, ya bayyana musulunci don ya tsira. Shi zaman lafiya yake nema. Shi munafiki, shi yana tsoron ƙarfin da musulmi suke da shi, kuma yana zaune a tsakiyar su, don haka kada musulmi su gane cewa shi fa ba musulmi ba ne, to sai ya zo ya ce musu gaskiya fa shi ya musulunta, musulunci na baka. Ina fata muna fahimta. Amma a zuci, a baɗininsa, haƙiƙaninsa kuma ba musulmi ba ne. Ya yi haka ne don ya kuɓutar da dukiyarsa da jininsa, ya zama yana zaune tsakiyar musulmi a matsayin musulmi, shi kuma ba musulmi ba ne. Ina fata muna fahimta. Wannan shine almunafiq. Shi kuma zindiki, shi ba wai wani abu yake so ya kare.
To uwa, kun ji abin da yake cewa. Ya ɗaga littafi na Jawahirur Rasail wanda Maulana Sheikh Abdul Fati radiyallahu anhu ya wallafa, ya ɗaga Kamar yadda zan ɗaga littafin yanzu, zan nuna masa ya ce Shehu Ibrahim ne ya wallafa wannan littafi. Har ya shiga can cikin, ina ga ko shafi na 9 ko wani shafi dai da ya kama da haka, ya kawo a cikin wasiƙu da Shehu yayi, ya ce ya Shekul Islami ya yi wa Fir'auna lauyanci, kuma kowannen ku yana ji yana cewa Shehu zindiki, bayan abin da ya ce Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini zindiki, ya ce Shekul Islami zindiki kafiri. To mu ajiye maganan kalmar kafirci da zindiƙanci a gefe, ita ma zan zo na yi magana a kai. Amma kafin mu shiga wannan, tun da ya ɗaga littafin ya ce Shehu Ibrahim ne ya wallafa, to ni ma ga nawa yau. Baffa, kana gani? Kana gani? Ka ɗaga kana nuna min hoton Shehu ko? To yau ka gan shi, ga nawa. Ga nawa ni ma Jawahir Rasail ɗin ne. Ƴan uwa, ku duba ku gani Jawahirur Rasail. To za mu duba, za mu karanta muku a ga waye ne ya rubuta wannan littafi. Tsakaninmu da Baffa sai ku bambance waye mai gaskiya, waye maƙaryaci. Shi dai abin da ya ce Inyas ne ya rubuta littafi. A duba shafi na 3, farkon littafin kenan, ga abin da ake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Saboda yana da ɗan tsawo zan shiga paragraph na 2 kawai. Ya ce wa badu faliya'lam alwaqifu ala hazi sutur bi anna maulana Shaykh al-Islami wa sa'adat al-anami sahib al-faida wa man ba'a sirri wal hikmati الشيخ الحاج إبراهيم إنياس ابن إبراهيم ابن الحاج عبد الله أمرني أن أكتب. Kaji babba, kana jin larabci? An umarce ni da in rubuta ala awwali a ka'id min hadha ta'lib bi annahu azina li jami'i al-allamatu ash-shahir, al-allamatu shahir wal badrul munir khadimul ilmi wa ahlihi al-arifun billah waddalun alayhi fi jahrihi wa najwahu abil fatihi wal barakat. Abil fatihi wal barakat. Allah sa dai kana jin wannan larabcin, babba, domin yana kurari, ya iya Arabiya, ya iya larabci, yana koyar da Larabawa larabci. Amma abin da ibara take cewa shine, kamar yadda Shehu Aliyu Sisa Kalamul Faida shi ya ce Shekul Islami ya masa izini cewa a rubuta wa Shehu Abul Fati, a gaya wa Shehu Abul Fati ce a Shehu Abul Fati ya nemi zai tattara wa'annan wasiƙu na Shehu Ibrahim. Saboda haka Shehu shine ya yi masa izini, shi kuma yake karɓa a wurin Imamu Aliyu Sise. To anan sai Shehu Abul Fati ya rubuta littafi, ko da ke bara mu ci gaba. Sayyidi Alhaji Ahmadu Aliyu Alkhadinu Biyarwa fi ɗab'i hazal kitabi. Kaji abin da aka ce, babba? Cewa me? Shehu Abul Fati radiyallahu anhu wanda yake zaune a Borno an masa izini cewa ya buga wannan, ya ɗabi'in wannan littafi wa nashrihi, kuma ya yaɗa shi bada tasihi tammi. To kaga kai ka ce Shehu ne ya rubuta wannan littafi, kuma mu mun gaya maka cewa ba Shehu Ibrahim Inyass ba ne ya rubuta. Da a ce da ka zo raddi, da shiga ciki kai kai tsaye ka ɗauko maganganun Shehu ka ce kana so mu kare, to wannan sai iya karewa. Amma tun da ka ce Shehu ne ya rubuta, mu kuma muka ce maka ba Shehu ne ya rubuta ba, ka dage ka ce ai Inyas ne, wasiƙunsa ne, muka ce maka ko wasiƙunsa ne a ciki ba shi ya rubuta ba. Domin ƙa'ida na rubutu, idan mutum ya rubuta littafi ko ya ɗauko maganar wani ya sa a cikin littafin, baya mai da littafin ya koma wanda aka ɗauko maganarsa. Za mu ba da misalai. Misali, ai kowa ya san Sahihul Bukhari, kowa ya san Sahihul Muslim. Yan uwa, kun san Sahihul Bukhari, kun san Sahihul Muslim. Wasu littattafai ne na hadisai wanda aka tattara maganganun manzon Allah a ciki. Imamul Bukhari ba maganganunsa ba ne a cikin Sahihul Bukhari. Imamu Muslim ba maganganunsa ba ne a cikin Sahihul Muslim.
Yawo ma bilhassali ma Imamul Bukhari da Muslim ɗin nan yawo suke yi, suke tattaro maganganun Annabi. Shi kuma wannan littafin ma wanda ya haɗa shi ba ma yawon yake ba, yana karɓa ne daga wurin Imamu Aliyu Sise. Su kuma yawo suka dinga yi wurin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai, suka tattara wannan littattafai suka zama Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud da sauran dai sahahu da ake da su na karatun musulunci ɓangaren hadisi. Maganganun Annabi ne a ciki. Amma me yasa ba a cewa littafin Sahih Bukhari littafin Annabi? Me yasa ake mai da shi, ake mai da littafin gurin wa'anda suka rubuta, sai a ce me Sahihul Bukhari, ba za a ce Sahihun Nabi ko Sahihu Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ce Sahihul Bukhari, sai a jingina littafin da wanda ya rubuta, bayan kuma ba maganarsa ba ne a ciki. Kai baffa, anya anya Sudan ɗin nan da ka je kuwa ba ka je kallon ba ka je shan shayi ba ne kuwa? Eh baffa, in ba shan shayi ka je ba, ya za a yi ka ɗauko littafi ga wanda ya rubuta ka dage ka ce wane ne ya rubuta? Kuma mun kira mun gyara ma, maimakon ka karɓi gyara sai mu wuce, ka ce a'a, sai dai mu wuce. Ni ko na ce maka a'a, ba za mu wuce ba sai mun hallala mas'alar farko mun gama. Da ka yarda ka karɓi gyara, ka ce na yi kuskure, sai ce yawwa, to duniya ta gane kai maƙaryaci ne, kai munafiki ne, ba za ka iya ba. Ko kuma to mun ma uzuri, kai munafiki ne, kai maƙaryaci ne, amma za ka iya, to mu shige gaba. To baka yaka ba, sai ka nuna littafin nan dai na Inyas ne, ai risalat ɗinsa aka tattara a ciki, saboda haka littafinsa ne. Muka ce maka ba haka ba ne. To yanzu dai kaji mun gaya maka Sayyidi Alhaji Ahmadu Ibnu Ali Alqatin Biyarwa. Idan masu saurare suka sayi wannan littafi ko suka duba suka ga babu wannan, suka duba shafi na 3 a wannan littafin babu wannan wato ibarar da na karanto, to na musu na yi alƙawari, baffa na maka alƙawari a bani tikitin shiga salafiya izala. In dai babu wannan, in dai babu sunan Abul Fati cewa shi ya rubuta wannan littafi, in dai ba a samu wannan ba, to na yi alƙawari ku aiko min da tikiti, katin ku na shiga ƙungiyar jam'iyyar taku ko ƙungiyar taku, sai mu shiga. Abu na gaba, ga Alƙur'ani karan kansa. Alƙur'ani littafin Allah ne, har ma Ubangiji subhanahu wataala ba yana faɗa ba a cikin suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu. Alƙur'ani littafi ne, Allah ya kira shi da sunan littafi. To amma mu duba mana, mu koma tarihin Alƙur'ani. Zamanin manzo Allah ba haɗa Alƙur'ani ba. Zamanin Sayyidina Abubakar, abin da tarihi ya tabbatar, ana yaƙe-yaƙe, Sayyidina Umar ya ce ya kamata ya amiral muminina mu yi ƙoƙari mu haɗa wannan littafi na Allah saboda mahaddata suna ƙoƙarin ƙarewa. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, shi ba zai abin da Annabi bai yi ba. Nan ma akwai magana, shi ba zai abin da Annabi bai yi ba. Daga baya ya zo, ko da ke za ku ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ko? To shikenan, mun bar muku wannan, ko in ce mun bar maka wannan baffa. Daga ƙarshe zamanin Sayyidina aka fara haɗawa. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ci dauloli da yawa, an samu bunƙasan musulunci a wurare daban-daban, ya ci wurare da yawa da yaƙi, ya ci manya-manyan dauloli da yaƙi sun koma daulolin musulunci. Saboda haka aka gama haɗa Alƙur'ani. Da zamanin Sayyidina Usmanu ya zo, sai ya zama Alƙur'anin wayancan mutanen suna karanta shi daban, wayannan suna karantawa daban, aka yi ta samun bambancin kira'o'i, aka yi ta samun matsaloli a wurin rubuta Alƙur'ani. Saboda haka sai aka ce, sai Sayyidina Usman ya ce to a taro mahaddata a zo a zauna, sai a me, sai a fidda Alƙur'ani ɗaya. Shi wannan Ƙur'ani guda ɗayan shi za a kwafa, sai a aika wa sauran dauloli, sai ya zama ana karanta Alƙur'ani ne da Alƙur'ani guda ɗaya, mai irin tsari guda ɗaya, mai ruwayoyin nan dai, tsarin da ya zama guda ɗaya, ba a samun kusakurai. Me ake gaya wa sunan wannan Alƙur'ani? Sunan wannan Alƙur'ani Mushafu Usmana. Mushafu littafin fa na Allah ne, amma da yake Sayyidina Usman shine ya tsaya aka yi wannan aiki, aka tattara shi gu ɗaya, sai ake ce masa me? Littafin Usmanu.
Saboda shi yayi aikin. Saboda haka abin da kawai yake nunawa, baffa, jahilcinka ya fito fili kuma ya tabbata baka san abin da ya shafi ilimin rubutu da ilimin tsara da ilmul basi, baka san abin da ya shafi ilmul basi wal munazara, baka san shi ba. Da ka san wannan, wallahi da ba za ka faɗi wannan ba, da ba za a yi ta rigima da kai akan cewa ga wanda ya rubuta littafi kuma ka dage ka ce wani daban ne, ko kuma wanda kake son ciwo mutuncin shi ya rubuta littafi ba. Duk abin da ka karanto muna da amsoshinsu kuma za mu baka da izinin Allah. Amma me? Ya kamata mu hallale da kai akan wannan. So idan kana kusa, ka sake buɗo littafin kai kuma ka nuna mana inda aka ce Inyas ne rubuta. Muna bin ka wannan, muna bin ka bashin wannan tambayar. Ɗaya kenan. Akwai tambayoyi da za akwai aiki da za mu baka, za ka yi mana, in ka iya su ka kawo, to shikenan sai mu baka amsoshin da kake nema. So abu na farko kenan, ka iya tabbatar da cewa wannan littafi Jawahirul Rasail cewa Inyas ne rubuta, ka buɗe ka nuna wa mutane. Ni kuma yanzu gashi ina ma yana kusa ne, da na kamo hannunka na nuna wa masu kallo, na dangwala yar yatsarka na nuna maka inda aka rubuta haka. Duk da na san ba lallai ne ma fa ka sani ba gaskiya, ko da mun nuna ma, dan abin da yake nunawa baffa da gaskiya baka, wato iliminka bai kai ka buɗe littafi ka karanta ba. Abin da kake buƙata, in akwai wani alaramma a unguwar ku Hotoro, abin da ya kamata babanka ya mai da kai a ɗauko allo a rubuta maka alu an baki wauzal. In an yi sa'a Allah ya taimaka ya zama kwakwalwarka tana za ka iya riƙewa, to alhamdulillah. So kamar ma in nace zan a jawo min kai yanzu a gurfanar da kai a gabana in nuna maka abin, ba za ka iya ba, ba za ka iya karantawa ba. Saboda me? Za mu zo inda ka ja baitocin Inyas, za mu zo inda ka ja baitocin Inyas kake kwaɓa larabci, kuma ka yi ta ƙarerayi, ka yi ta burga, ka ce kai larabawa ma kana koya musu larabci. Za mu danna inda kake koya wa larabawa larabci. O idan mutum ya zama mara tsoron Allah, to ƙarya ba za ta zama wani abu a wurinsa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal kaziba fa innal kaziba yahdi ila nari, ko fa innal kaziba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yataharra al kaziba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Haka manzo Allah ya ce. So kai gwani ne a ƙarerai, saboda haka ya zama baka tsoron Allah, kana ce mana wai kai a inda kake ma larabawa kana koya musu larabci ne. Sai abu na biyu, wanda ka ce ka kafirta Inyas radiyallahu anhu, ka ce wa shehu a zindiki kafiri, yayi maganganu na kafirci. To zan ja hankalinka a nan da kuma nuna wa ƴan uwa hatsarin da kake kai. Hatsarin da kake kai, kana kan hatsari mai girma. Kafirta mai sallah, kafirta musulmi wanda yake sallah ba ƙaramin masifa ba ne. A mu dai mun sani da bakinka ka faɗa, shi ma za mu danna nan gaba kaɗan. Ka ce Inyas shine mataimakin shugaban Rabitatu Alamil Islami, duk da ka ɗauko wata magana ne ka kawo wannan, kai da kanka ka faɗa. Ina ga inda baya sallah ba za su bashi wannan matsayin ba. Sannan daga kan Ibnu Taymiyya, Ibnu Baz, Ibnu Al-Qayyim, Ibnu Kasir, Albani da sauran wayannan malaman naku duka, akwai wanda ya taba gina masallaci? Akwai wanda ya taba gina masallaci ya ce masu masalla ku zo ku yi sallah? Ina tambaya. To wanda kake cewa zindiƙin ne, shi bayan sallah da yake ya gina masallaci, wanda masallacin nan ba kamsa salawati ba ne, su masallacin juma'a ne wanda yake ɗaukan mutane ɗarurruka suna sallah. Kuma za mu karanta maka yanzu, za mu jawo maka hadisai da suka nuna hatsarin wanda ya ce wa wani kafiri, musamman wanda yake sallah. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qazafa mu'minan bi kufrin Man qazafa mu'minan bi kufrin, duk wanda ya jefi mumini da kafirci, fa huwa ka qatlihi, kamar ya kashe shi ne. So kaga da ana shari'ar musulunci ba fa kamo ka za a yi. Eh, da ka dole a matsayar maka da haddi, domin ka samu bawan Allah, jagoran musulunci wanda ya yaɗa musulunci a duniya baki ɗaya. Alautu biharar zakirati wa innani, gashi nan dai baitoci da yawa ya faɗa inda ya je, kuma ƙafafunsa sun je, kuma duniya ta tabbatar da haka, inda ya je ya yaɗa musulunci. Yau ka zo ka da sallarsa da aikin hajjinsa masu yawa da sauran ibadunsa duka, lokaci ɗaya ka cire shi a wannan addini mai girma musulunci, ka kai shi wani wuri daban. To kaga da a ce ana shari'a musulunci ne, mu 'yan Tijjaniya dole za mu sa a kamo ka, za mu sa a kamo ka, a tsayar maka da haddi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, man qazafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi. Duk wanda ya jefi dan uwansa mumini, wanda duk ya jefi mumini da kafirci, to kamar ya kashe shi ne. So za a kamo ka ne da haddin kisa, za a kamo ka ne da laifin kisa, a tsayar maka da haddi. Wani hadisi har yanzu ya ƙara tabbata a cikin Sahih Bukhari, man salla salatana, ka ji da kyau, zan fassara ma larabcin dan na san baka iya ba. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana, mai annabi ya ce? Fa zalika muslimun. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi sallar mu, ya kalli alƙiblar mu, ya ci yankan mu, fa zalika, wannan muslimun, musulmi ne. Haka annabi ya ce. To yanzu baffa, maganan sadiqul masduqu za mu ɗauka ko maganar ka ta ‘yan tasha? Eh, maganar ka ta ‘yan, dan alama kaman kana shan wani abu gaskiya, kana shan wiwi. Kuma har yanzu abuwan ina so ‘yan salafiya, ko da ke na ji abun naku ma ya karkasu da yawa, akwai ‘yan madakila, akwai ‘yan sururiya, akwai ‘yan waye-waye. Allah ne ya kawo mana kai yake fallasa ku. Yanzu haka ‘yan uwanmu ba san ma wayannan kashe-kashen naku ba, amma da yake kai mara kunya ne, ka saba da kowa, duk jamhur na ƙungiyoyi da tafiyoyi da ɗariƙu da ake da su a Najeriya, duka ka saba da kowa. Saboda haka ya kamata hukuma ma ta dinga bibiyar ka da kyau, domin ba mu san wace aƙida za ka mana ba Najeriya. Ka saba da Ja'far, ka saba da Albani wanda ya mutu na Zaria, ka saba da Sama'il Idris, ka saba da Gumi, ka saba kwanaki ka zagi mai salula. Zan danna karatun mai salula nan gaba kaɗan da yake cewa kai mahaukaci ne. To ma ruwanmu da haukarka, mu ma ruwanmu, ku ne can kuma sa wannan uzurin a mahaukaci ne, mu mai hankali muke ganin ka zuriya sai dai jahili. Saboda haka tunda kana da hankali, za mu daka ka da hujjoji, za mu ma dukan tsiya da hujja. Kuma kamar yadda na faɗa, ba za mu taɓa zagin wani malamin ka ba, mu ba koya mana wannan ba. Ka zagi malaman mu, mu kuma fito mu kare su da izinin Allah. Saboda haka manzo Allah ya ce duk wanda ya sallar mu, ya kalli alƙiblar mu, ya ci yankan mu, wannan mutumin musulmi ne. Kaji ƙa'idodi guda uku, kaji ƙa'idan nan uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙa'idodin nan uku ya faɗa. Wanda ya ci yankan mu, ya duba alƙiblar mu, ya yi sallar mu, to musulmi ne. To kai sai mun jira shaidar ka za mu jira baffa, shaidar ka za mu jira sai ka ce Inyas musulmi ne sannan mu yarda cewa shi musulmi ne. Kuma da wannan ƴan uwa za ku gane kawai ya fito ne zai ci mutuncin bayin Allah, domin ai musulunci ya zo da saba daman, ikhtilafu ummati rahmatun, musaba da kai a wata mas'ala ba laifi ba ne a musulunci. Amma yaya za a yi ka ɗauko littafin da baka iya jansa, baka iya jan baki, ka ce za ka yi fassara? Tsakani da Allah, jama'ar musulmi, mutumin da baya iya jan baki, kai barin danna muku gani.
Ala ya Rasulallahi warfa shikayati ilaika wa hali ma tara al-abda sawida. Yace fa haji wa hajil muslimina ahaltuhu alayka fatibtu nafsa fatibta nafsa hurran musarmada. Yace ughadi subuha inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi man yakhsha jalmada. Sai ya ce tawalla rasulullahi amri fala.
Jama'a, da Allah ku ji. Jama'ar musulmi, ku ga wanda mutumin wai shine wai zai fassara diwanin Sheikhul Islam. Alaika fadibtan fadibtan fadibtun nafsa fadibtan. To wanne ne ɗaya ciki? Fadibtun ne ko fadibta? Tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni da hari fasirtu majada. Ko ɗaya baitin da yake cewa wai lam yaksha jalmada ne ya koma man yaksha jalmada. Ba ka iya ja da kyau, Baffa Hotoro, ba ka iya ja da kyau. Ka koma makaranta islamiyya, ka koma ibtida'iyya. Mu muna da su a nan Gombe gaskiya. In kana so ka zo ka za mu maka interview, mu gane wani aji ya kamata mu saka, aji ɗaya ne ko nursery? A aji ɗaya ya kamata mu saka ko nursery? In aji ɗaya ne shikenan, in mun ga ka ɗan iya zahaba, raja'a, akala, kama, jalasa, to ba mamaki mu saka aji ɗaya in mun ga ka iya. Amma wanda yake cewa alaika faɗiftan faɗiftun, wai wahaji wahaji, ya ruɗe gaba ɗaya, ya gagara yin abin da ya kamata, zai ci mutuncin ma da yake ba ilimin, bai ma sanya zai yi ba. Saboda haka ka ci mutuncin bayin Allah, kamar yadda na faɗi, kamar yadda na ja maka wannan hadisi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka'idar kawai da ya bayar shine man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fa zalika muslim. Haka annabi ya ce, wanda ya sallar mu, ya duba alƙiblar mu, ya ci yankan mu, wannan mutumin musulmi ne. Kai kuma bari mu ji musuluncinka daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi. Haka manzo Allah ya ce musulmi, kamar an tambayi annabi waye musulmi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi na gari, musulmi mai amsa sunan Islam shine wanda musulmai suka kuɓuta daga bakinsa da harshe, min lisani, daga harshensa, wa yadi, da hannayensa. To yanzu irin Shehu Ibrahim Kaula, irin su Sharif Ibrahim Sale, irin su Shehu Tijjani da manya-manyan bayan Allah, kana sakar harshe a kansu, anya musulmai sun, ƙananan musulmai ma ba su kuɓuta daga harshen ka ba, ballantana manya-manyan waliyan Allah. To ina musuluncin ka yake? Ina musuluncin ka yake? Ga wani hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisi Sayyidina Umar ne ya ruwaita kamar da Imam Nawawi ya kawo shi a cikin littafinsa. Yace wani mutum ya zo mana, istala alaina rajulu ko sadidu shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ari la yura alai asaru safari wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Dogon hadisi ne, hadisi Sayyidina Umar, hadisul ahad, hadisu Jibril. Sai ya zama me? Fa asnada rukubatai ila rukubatai fa qala ya Muhammadu akbirni anil islam. Ba ni labari menene musulunci, menene musulunci. To bari ku ji abin da annabi ya ce. Ya ce sai ka shiga salafiya, ya ce sai ka yi izala, ko sai ka yi wata ƙungiya sannan ya zama shine ka tabbata musulmi? A'a, manzo Allah ba wannan ya faɗa ba. Kawai ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tutiya zaka wa sawm ramadana wa tuhijjil baita. Shikenan, duk wanda ya zama wannan ya zama musulmi. Shehu Ibrahim ba ya musuluncinsa ba, wanda ya musuluntar a duniya ba su da adadi. Shaida da babu an bauta da gaskiya sai Allah. Masa a sallah kuwa shi ya gina masallaci, kuma yana daga cikin tarihin Shehu da aka bayar radiyallahu anhu, da kansa yake tun yana iya zuwa masallaci da kansa, sai da ta kai ga yana bin jam'i, da jiki yayi nauyi, rashin lafiya ya kama Shekul Islam radiyallahu anhu, mota ake kawowa. Tsakanin gidan shehu da masallacin bai da wani nisa sosai, amma mota ake kawowa shehu a daddafe ya shiga mota ya je bakin masallaci a sauke shi a yi sallah da shi ta azhar, ya koma gida, illa asar ta haka zai kuma yi har ran da Shekul Islami zai rasu, ya yi alwala yana kwance ya yi sallah. To wace shaidar muke nema a wurinka don mu gane cewa wanda muke bi musulmi ne ko abin da kake faɗa? Wannan muna yi ne don mu faɗakar da mutane, a nuna wa mutane sharrinka, sharrinka. Ga abin da Imamu Shaukani yake cewa akan maganar kafirtawa. Ilam, ya ce ka sani, innal hukuma ala rajulil muslimi, sanu hukunci akan mutum musulmi, bi kuruji min dinil islami, Da fitansa daga cikin addinin musulunci, wa dukuli fil kubri, ya fita daga musulunci ya koma kafirci. La yanbaghi li muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuqaddima alayhi. Bai halatta musulmin da ya imani da Allah da ranar lahira ya gabace shi ba. Abin da ake nufi, ka fitar da wani a musulunci. Mutum shine yake da raɗin kansa ya ce na fita daga musulunci, la ikra fid dini, ya ce ya fita ko ya shiga, na fita daga musulunci ko na koma kafirci misali. Amma baka da iko mutum yana sallah, in ji Imamu Shaukani, ka gabace shi ka ce shi ba musulmi ba ne. Malaman Shafi'iyya, na baka wannan, ka je ka duba. Malaman Shafi'iyya baki ɗaya ijma'in su suka ce man kafara musliman, wanda duk ya kafurta musulmi, walau bi zambihi kafara. Wanda duk ya kafurta musulmi ya zama kafiri. Kuma wannan hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Hadisin wa? Hadisin Abdullahi bin Umar. Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin. Me yake cewa? Man qala li akihi ya kafiru, wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri, faqad ba'a biha aduma. Take ka kalmar nan ta ɗayan su ya zama kafiri. Idan ta je kan wadda aka kafirta, ta tarar da cewa akwai la ilaha illallah, akwai Muhammadu Rasulullah, akwai sallah, akwai zakka da sauran wannan arkanul Islami, to za ta dawo gun wadda ya faɗe ta, ko da shi yana sai ta kafirta shi. Hadisin Bukhari ne, ko za ka ƙaryata? Baffa, ko za ka ƙaryata wannan hadisi? Imamul Bukhari ne ya ruwaita daga Abdullahi dan Umar. Ka san Abdullahi dan Umar kuwa? Baffa, anya? Eh? Anya ka san waye Abdullahi dan Umar? To Abdullahi dan Umar, shi Abdullahi dan Sayyidina Umar ne. Na san mewa ka taba jin labarin Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar shine khalifa na biyu. Dan ya kamata mu ma gwari gwari, mu ma karatun dalla dalla. Eh, ya kamata mu ma karatun dalla dalla saboda jahilcin ka yayi yawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ce wa ɗayan uwansa kafiri, ɗan uwansa musulmi kafiri, take shi ya zama kafiri. Ko kuma wanda ya jefi ɗan uwansa da kalmar kafirci, to ɗayan su ya zama kafiri. Da me? Da faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ga wani abun da har yanzu yake faɗa.
Gumi ya yi wa ɗariƙar Tijjaniya wanda ba za ta manta da shi ba har duniya ta naɗe. Ba za su manta wato yadda Malam Abubakar Gumi ya yi fito ya yi gwagwarmaya da su, ya yaƙe su kuma ya yi nasara a kansu da taimakon Allah. Ya rusa su a idan al'umma, ya tona wa kafirci da shirka da suke yaɗawa asiri, ya kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah. Allah ya ji kansa ya gafarta masa kurakuransa. Malam Abubakar Gumi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa akan kurakuransa waɗanda suka shafi abubuwa na manhaji na aƙida ta Ahlus sunna. Saboda shi Malam Abubakar Gumi a wannan lokaci ya tasirantu da karatu cikin littattafan Sayyid Qutb, saboda lokaci ne da ba a riga an yi raddi an fito da aƙidu na bid'a da aƙidu na khawarij da aƙidu masu haɗari waɗanda suke cikin littattafan Sayyid Qutb ba. Lokacin malamai ba su riga sun samu sukuni sun yi tonan silili ga wannan ɗan bid'a da ake kira da suna Sayyid Qutb. Lokacin galibi ana tunanin Ahlus sunna ne, ana yaɗa littattafansa da tafsirinsa kama fi zilalil Qur'an. Malam Abubakar Gumi yana cikin waɗanda suka fada cikin wannan tarko na Sayyid Qutb, suka dinga karatu cikin littattafansa, suna ɗebo aƙidu kala-kala na Mu'tazila da na Khawarij da na Murji'a, aƙidu dai ga su nan daban-daban suka dinga ɗiba daga littattafan Sayyid Qutb, sun ɗauka aƙidu ne na Ahlus sunna. To alhamdulillah, yanzu malamai sun riga sun yi aiki kan littattafan Sayyid Qutb, sun tabbatar da cewa Sayyid Qutb wato gagarumin ɗan bida'a ne wanda ya watsa bid'o'i cikin al'umma masu yawan gaske. Da haka yanzu ba wannan muke magana ba. A taƙaice, Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, gwagwarmayar da ya yi da sufaye gwagwarmaya ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara akan waɗannan sufaye.
Yanzu ga shi wannan matashi da bakinsa yana tabbatar da nasarar da Malam Abubakar Gumi ya yi, cewa lokacin da hukumomin ƙasar Saudiya, wato gwamnatin ƙasar Saudiya, ta kafa wata ƙungiya da take kiranta da suna Rabitatul Alamil Islami, wato wani abu ne aka yi na siyasa don tattaro dukkanin mutanen da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, da 'yan bid'a ɗin da ahlus sunna da wane ne. Saudiya tana so ta tattara su ƙarƙashin laima guda ɗaya don su dinga fahimtar juna da su kan abubuwan da suka shafi alaƙar Saudiya da ƙasashen musulmi, da abin da ya shafi zuwansu aikin hajji, da waɗanne 'yan bida'a ne za a iya barinsu su zo su yi aikin hajji, waɗanne 'yan bida'a ne bida'arsu ta kai matakin da ba za a iya ba su damar su zo su yi aikin hajji ba, waɗanne ne za a haramta musu shiga Saudiya, waɗanne ne ba za a haramta musu ba, da sauran wannan siyasa ta ƙasar Saudiya, saboda matsayin da Allah ya ba su, ya sa wato ɗakin Ka'aba yana garinsu, yana ƙasarsu. To sai suka yi wannan Rabitatul Alamil Islami ɗin ba don komai ba sai don su kusanto da duk ƙungiyoyin da suke jingina kansu zuwa ga musulunci don su san su. Shi yasa ai 'yan Ahmadiyya ai sai Saudiya ta hana su zuwa ƙasar gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta. 'Yan Ahmadiyya masu cewa wane ne Ahmad Gulam ɗin nan, 'yan ƙasar Indiya masu cewa Ahmad Gulam ɗin nan annabi ne bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ba su da aƙidar cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine khatamun nabiyyin, cikamakin annabawa, ba wani annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kun ga sai Saudiya ta hana su shiga ƙasar gaba ɗaya, ba a ba su biza domin a matsayin maguzawa suke, arna. Ina fata muna fahimta. To da Saudiya ba ta yi wannan siyasa ba, ba za ta bambance ta gane su waye za a ba wa damar zuwa, suwa za a hana ba. Ina fata muna fahimta. To da aka kusanto da 'yan bida'a duka ko duk wata ƙungiya da take jingina kanta zuwa ga musulunci, sai aka tattara su ƙarƙashin wani abu da aka kira da suna Rabitatul Alamil Islami. Sai aka ɗauki jagorancinta aka ba wa ahlus sunna, sai aka ba wa Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, jagora na tauhidi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan kuma Afirka sai suka ɗauko Burema Inyas, suka ce to Burema Inyas, kai ne mataimakin Ibn Baz a wannan rabita tamu da za mu dinga zama duk shekara ana tattaunawa, ana jin ra'ayiyyukan musulmi a kowane ɓangare na duniya. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Abinda Malam Abubakar Gumi ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, kawai Malam Abubakar Gumi sai ya ɗauko wannan littafin na Burema, wannan littafin na Burema Inyas mai suna Diwan. Wannan shine diwani, wannan shine diwanin Burema. Malam Abubakar Gumi kawai sai ya ɗauki wannan diwanin ya tafi da shi Saudiya, sai ya je ya buɗo musu shafi na 103, shafi na 103, ya karanto musu wata waƙa mai suna Wusulu Jami'il Masikina bi Habliya Tahaqqaqahu Man Lam Yukadhib bi Rabbiya. Wannan shine farkon waƙar ta shi Burema Inyas. Sai Malam Bakar Gumi ya ɗauki wannan waƙar ya kai ta zuwa ga Rabitatul Alamil Islami, ya ce musu Bureman nan fa da kuka ba wa mataimakin shugaban ita wannan rabita ɗin, ga fa aƙidin da yake yaɗawa fa, ga aƙidinsa. Nan take aka sauke Burema Inyas, aka kore shi, kuma aka hana shi bizar zuwa Saudiya gaba ɗaya. Gaba ɗaya gwamnatin Saudiya ta hana shi Burema.
To jama'ar musulmi, kun ji daman muhallu shahid din shine ƙarshen maganarsa da yake cewa wannan duk abin da ya yi akan Gumi, shi ma maganar da ya yi akan Gumin wata magana ce ɓoyayya a ƙasa, cewa duk aikin da Gumi ya yi fa a wurinsa aikin banza ne, Gumi ya mutu ɗan bid'a ne. Kun ga alhamdulillah, kama tudinu tudan, ƴaƴan da aka haifa yanzu gashi nan sun zo suna cewa an ta kafirta iyayenmu da malamanmu da shehunanmu. To yau gashi ƴaƴan da aka haifa a cikin sunnar da ake magana, su kuma sun zo suna cewa aikin da waɗanda suka gabace suka yi ba su yi daidai ba, daidai suke da waɗanda suke ake yaƙan su, su ne ƴan ɗariƙa ko sufaye. Kusan kamar haka gaskiya.
Saboda in kun lura da kyau maganarsa yana cewa kusakuransa ya ɗauko aƙidu ne daga cikin littafin Sayyid Qutb da abubuwa ya shi kuma Sayyid Qutb an gane cewa ɗan biɗa ne ya yaɗa sharri. To shine maganarsa akan Gumi kenan. Wannan tsakaninku da malamin ku Gumi, can ku je ku karata. Amma muhallu shahid ɗin maganar shine can ƙarshe inda yake cewa Gumi ya ɗau littafin a diwani ya kai Rabiɗatul Alamil Islami, an kori Shehu a wannan rabiɗa, an hana shi zuwa Saudiya, an hana shi biza, an kore shi. To abin da nake cewa na farko a nan shine, lallai idan har haka ne, to Baffa, ka fi su Bin Bas hankali gaskiya, ka fi su hankali, ka fi su sanin ya kamata, kuma ka fi su sanin abin da ya dace. Kuma salafa da izala, ku yi haƙuri da wannan magana tawa, haka maganar tasa take nunawa, domin su Bin Bas ba su san waye Inyas ba ne, ba san sufi ba ne, ba su san ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, suka ɗauko shi ka bashi wannan matsayi na mataimakin shugaban ƙungiyar musulunci ta duniya. Ba san wannan ba. Kai ne yanzu kasancewa, kai ne yanzu kake ganin abin da aka yi ba daidai ba. So ni a fahimta ta, kafi Bin Bas hankali, kafi Albani, kafi dukkan wayannan malaman na ƙasar Saudiya, kafi sanin abin da ya dace. Dan me? Su ga abin da suka yi, kai kuma yanzu kana cewa kana nuna abin da aka yi bai daidai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ce an kori Shehu a wannan ƙungiya, an hana shi zuwa Saudiya. To muna bin ka bashin wannan magana. Kai baka ka faɗa baka yin magana, ku ba kwa maganan sufaye ko ba kwa maganan wani sai da rubutu, wato ba kwa yin magana da ka. Duk abin da za ku faɗa kuna da hujja. To muna bin ka bashin wannan. Akwai ɗaya ma ina gana bashi ɗaya aikin, ko akwai ɗaya aikin da na bashi a baya, na manta abin da na baka, da na ya kamata na rubuta ne, sai na baka assignment, sai ka gaya mana. To wannan dai ga ta yanzu ta samu. Wannan aiki ne, assignment ne Baffa muka baka. Muna so ka kawo mana littafin da aka ce an kori Shehu a mataimakin shugaban Rabiɗatu Alamil Islami, kuma ka kawo mana inda aka hana shi zuwa Saudiya. Muna jiran ka. Kuma ni aikin da zan bayar ba homework ba ne, ba homework ba ne, class work ne. Muna so ku je ku taso mana shi mana ya shigo. Za mu ba da lambar waya ba jimawa, ko in ce yanzu za mu ba da lambar waya saboda dare ya fara. Muna so ya zama shi Baffa shi zai shigo ya kare wayannan maganganu da muka yi da aikin a tambayar farko. Alhamdulillah, na tuna. Ya nuna mana, ya buɗe littafin nan na Jawahirul Rasail, ya gaya mana inda aka ce Inyas ne ya rubuta wannan littafi. Yan uwa musulmai, kun ji da dalilai da na kawo akan maganar rubuta littafi da ɗaukan maganar wani ko tattara maganar wani a mai da shi littafi. Kowa ya ji mun kawo magana akan Alƙur'ani, mun kawo akan Sahihul Bukhari, Muslim da Sihahu. To wannan aikin farko kenan, ka buɗe ka nuna mana inda aka ce Shehu ne ya rubuta wannan littafi. Tambayar farko kenan a homework ɗin da muka baka, a class work ɗin da muka baka. Tambaya ta biyu, ka ce an kori Inyas a Rabitatu Alamil Islami kuma an hana shi shiga Saudiya. To muna so ka kawo mana littafi. Littafi muke so ka nuna mana, ka buɗe kamar yadda ka ba ka yi ta ɗaga ba Jawahirul Rasail, ka ɗaga wannan littafin, ka ɗaga wancan, ka ce kaza, ka ɗaga wannan, ka ce kaza, ko a littafi a Jawahirul Rasail, At-Tijaniyatu wa Tijani, kai ta Al-Bayan wa Tabyin, kai ta abubuwa. To yanzu muna so ka sake ɗaga mana littafi. Ga tambayoyinmu guda biyu kafin darasinmu na gaba. Don wannan, ‘yan uwa musulmi, wannan shine na farko. Insha Allah azim, mai yiwa gobe za mu dawo mu ci gaba. Akwai amsoshi da tambayoyi da muke so mu yi masa, sannan kuma sai mu bashi amsar tambayar da ya yi mana akan diwani da maganganun da ya shiga cikin littattafan malamanmu ya karanta. Ni dai abin da na sani shine a ƙa'ida ne na ilimi, ba a shiga fanni sai ba a buɗe littafi a yi karatun fanni sai an san shi, sai an zauna gaban malamai an karanta. Zan ba da misali. Misali, yanzu idan mutum kawai ya ga yana secondary school ko yana primary, kawai sai ga littafin physics, Kaddara ma ya iya turanci, muƙaddara ka iya larabci, ka iya, ina ba da misali ne akan yan boko, ya iya larabci, saboda haka kawai sai ya ɗauko littafin physics kawai ya karanta ya fara sharhi. Zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. Dole sai ya je gaban malamin physics ko chemistry, in physics ya ɗauka littafin, sai ya je an fara koya masa minal bidayati tukunna, sannan daga nan ya iya. To a wurin wani malami ka koyi sufanci, ka koyi irin kalan maganganun sufaye? A wurin wani malami? Mu ɗau ilimin hadisi kawai. Idan muka ɗau ilimin hadisi, in mutum ya iya larabci, ainihin yaren kawai ya iya, kalmomi in sun je wani wuri suna canza ma'ana. Wannan abin da ka'ida ne na malamai suka sani. Mu dawo ilimin hadisi misali, mu ɗau ka'ida na malaman hadisi, akwai abin da suke kira hadisun garibun. Idan aka ce garib a Arabiya, me ake nufi? Ana nufi bako. To wannan kalmar idan ka ɗauke ta ka maida ita wurin malaman hadisi, ita ma bako ne? Baffa, muna tambayan ka ba, kai muke tambaya, ka ba mu amsa. Idan an ɗau wannan kalmar aka maida ita wurin malaman hadisi, ita ma ba a fassaran bako za a ce? Ka ba mu amsa, ka ba mu amsa baffa. So jahilcinka ya bayyana a fili tsakani da Allah. Ba mun yi wannan raddi don mu ce wani mutunci ko mu taɓa mutuncinka ba, a'a, ka taɓa malamanmu, ka kafurta su, ka ci mutuncin su, mu ko mun zo za mu kare da ilimi da izinin Allah, daidai abin da Allah ya sanar da mu. Ba mu alfahari, inna la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Ba alfahari muke ba, mu ƙananan almajirai ne, amma kai kan muna ga za mu iya da kai gaskiya, muna ga za mu iya. Saboda haka ka ɗau littattafan Shehu ka buɗe ka karanta da ɗan ƙaramin larabcin ka, ka zo kana rashin kunya, wanda kuma wannan ƙa'ida kuskure ne, kuskure ne. Ya kamata ka gaya mana malamin ka wanda ya koyar da kai ilimin sufanci, har ka iya buɗe littattafan irin su Shehu Ibrahim Kaula, ka iya buɗe littafin su ka gano magana su, ka zo kake cewa shirka ne. Wai har kana cewa wai ai wannan kai yan ɗariƙar Tijjaniya ba dan wai kar a ce kana da wani gilli da su ko kana da wata matsala da su. To kai awa? Ai bari ka ji wata karin Hausa, karin maganar Hausawa. Shi zaure, yawan zirga-zirga a zaure baya sa zaure ya ji wani abu. Baya rage zaure komai. Yawan shige da fice baya rage zaure komai. Idan da a ce taɓa Shehu Ibrahim Kaulaha, cin mutuncinsa ko masa hujumi ko sharri ko ƙazafi yana sa Shehu ya zama al'amarinsa ya ƙare, shi lamarinsa ya bushe, ya zama ba haskensa, wallahi kai kan da baka samu ba. Wallahi baffa, kai da baka samu, sai dai a tarihi zaka san an taɓa yin wani Shehu Ibrahim. Amma bari in gaya maka wani abun da zai kashe ka da haushi. Kanan ku idan za a yi maulidin Shehu, ya kake gani baffa? Ya kake ga yadda ake cika Kano? Sai ta yi taron in duk inda lamarin Shehu ya sauka, to sai ya zama ba a taɓa yin wani taro kamar wannan ba a wannan gari a Najeriya. A hasiduhum mut inna an shaka an kadu, sai dai ka mutu da bakin ciki. Inyas masoyin annabi ne, Inyas na Allah ne, Inyas malami ne, mahaddacin Alƙur'ani, masanin ilimi da fannoni. Sai dai ka mutu bayan da ka iya. Kuma wannan abun da kake yi ba abun da zai taɓa lamarin Shehu, sai dai ya ƙara ɗaga darajarsa, sai dai ya ƙara ɗaga darajarsa. Kai kuma me? Kullun zaka ci gaba da zama a ƙasƙance. Daman ga ka ƙeƙashe, a ƙeƙashe. Shi sa ma nace zan ba wa 'yan salafiya shawara a nemo shinkafa a dafa a ba wannan bawan Allah ya ci sosai, ya ci, dan yunwa tana damunsa gaskiya. Yana da ulcer, akwai yunwa a jikinsa. So ina ga mai yiwuwa yunwa ce ma ta sa baya iya buɗe littafi ya karanta daidai. Ku ba shi shinkafa ya ci da kyau. In ya ci shinkafa, mai yiwuwa ko zai dan iya samu ya karanta ya fahimta. Allah ya ba mu dacewa. Za mu buɗe layin waya yanzu. A mai yawa ba za a rasa masu tsokaci ba, ko muna so baffan ya shigo ne, shi muke so ya shigo. Mu in mun shiga ya kashe mana waya, ya kashe mana waya, ya hana mu magana. Daga ƙarshe ya yi blocking ɗin mu ma. Ni ya yi blocking ɗin, in na kira ba na samun shi. To ka shirya kake haka? To mu kuma ga amso aiki muka baka yanzu, ka shigo ka gaya mana, sai ka kare mana, ka mana bayani. Muna son bayanin ka ne. In ka shigo, wannan bayanin muke so ka mana. Na farko, ka buɗe Jawahirur Rasail, ka ce ga inda aka ce Inyas ne ya rubuta wannan littafi. Tambaya ta ɗaya kenan, Malam Dan Naziri. Tambaya ta biyu, Shine a tambaya ta biyu, ka gaya mana, ka nuna mana littafin da aka ce an hana Inyas zuwa Saudiya, an kore shi a mataimakin shugaba na Rabitatul Alamil Islami. In kai wannan shikenan. A za mu buɗe layin waya, 'yan uwa musulmi, ba za a rasa masu tsokaci banda mai wani tsokaci, sai a bugo sai a tattauna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, kaɗan matsa da wayanka malam, kaɗan matsa da wayanka, ba yana ɗan dawowa.
Na?
Na ce kaɗan matsa da wayanka. Ina jin ka, bismillah. Bismillah. Wa yake magana kuma daga ina? Hello, wannan ya tafi, ina ga ko baffan ne. Ina ga ko baffa ne. Ina ga ko Baffa Hotoro ne kam. Ya shigo ya gudu. Ya shigo kuma gashi ya abin nan. To Allah ya kiyaye. Na'am. A ga lambar wayan mu za mu bayar kamar yadda take tafiya akan screen: 08037821476. Wannan shine lambar da za a bugo a yi tsokaci akan wannan a raddi da muke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina? Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana daga Musa Ibrahim Maina kuma daga Kogi State.
Na'am, Malam Musa Ibrahim Maina daga Kogi State, marhabun.
Musa daga Kogi.
To na'am, Malam Musa.
Musa daga Kogi State.
To Malam Musa, barka da shigowa. Hello?
Wato Allah ya saka da alkhairi, ya kara kusanta ka da ma'aikin Allah, alfarmar Shehu Bolari, alfarmar Shehu Ibrahim, alfarmar Shehu
Radiyallahu anhu. Amin Malam Musa, Allah saka maka da alkhairi. Amin ya rabbi.
Amin. Ina ganin abin live kuma sakamakon ina na kasance aminin kalifan ka na fito.
Na'am, masha Allah, masha Allah, masha Allah Malam Musa.
Allah ya saka wa da alkhairi. Gaskiya ka faranta mana da za mu kwana da farin ciki. Jiya ma na kalla abu kuma kuna magana da ya kace.
Allah sarki, ayya, lallai mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah saka maka da alkhairi. Allah bar mu da kaurar ku.
Dodon babba hoto da kenan. Amin, amin, amin ya rabbi Malam Musa, mun gode. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ga lambar wayan mu yan uwa musulmi, a 080 08137821476. Na'am, ga wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Amiru Ali.
Na'am. Malam Amiru Ali daga Zamfara, marhabun.
A Shek Barhama na Banda.
Na'am. Na'am Malam Amiru.
Muna godiya sosai da irin ƙoƙarin da aka yi.
Na'am.
Na ga makiya wajen Allah.
Wallahi makiya wa man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Shi yanzu ba da Allah yake, da Allah yake, shi yasa ya gagara kiba ma. Gashi na a kekashe, kekashe shi. A kekashe. Amin, amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi, amin, amin, amin ya rabbi, masha Allah. Hasada ne take cin sa. Yana ganin yadda ake son bayin Allah, ake zikirin Allah, ake yaban Annabi a Najeriya, a Kano da sauran wurare, shine abin yake cin sa, shi yana shi kiba. To wallahi da haka zaka mutu. Da wannan bakin cikin zaka mutu wallahi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Wa ke magana?
Isiya na Hizbur Rahim daga Niger.
Malam Isa na Hizbur Rahim. Ni ba baffa ne ko wakilinsa, shi muke so shi shigo ba. Wannan na ga duk ƴan uwa ne masu gaisawa da fatan alheri. Na'am.
Okay. Ya zai yi Allah kara lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Don Baffa Hotoro.
Yawwa, dodon Baffa Hotoro, a kara da wannan da Allah, a tashi a kara da wannan. Ni a'a, ina suke ne? Ku je ku taso su mana. Ku taso mana su mana, ƴan salafiyan da ƴan madakila.
Yan wane ne, yan wane ne, yan madakal kake ko waye? Ku zo mana Baffa, ka shigo, kai muke so ka zo ai. Muna so ka shigo ne, kai muke so ka shigo ka yi magana. Mun baka aiki ne, muna so ka ba mu amsa. Mun baka class work, malami ya baka class work ya dan jira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana cikin mutane, kana cikin hayaniya.
Barka da yau, ya aiki?
Barka da ya gida, ya lamura?
Kana magana da Alhassan Bomala.
Malam Alhassan Bomala, alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillah, ya fama kuma ya ƙoƙari?
Me zaka ce akan wannan shiri namu mai albarka?
Lalle mun ɗan bibiya na abubuwan da ake yi tun daga shi wancan wake da suna shi Hotoro.
Kuma ma Eh, dan tsaya kaɗan Malam Bomala. Wallahi sai nake ma kamar fa muna ƙara sanar da shi ne ma, daman yayi ne dan ya sanu ko? Khalif Turab yayi yana yin wani abubuwan ne dan ya sanu. To kamar ko mu bar raddin ne kawai ma mu ƙyale shi haka.
Na?
Ko mu bar raddin ne mu ƙyale shi, dan in muka matsa zai sanu, za a san shi ba. Yana yi ne daman dan ya sanu, ya samu na cefa ne.
Eh, wannan kan gaskiya shi ne, domin ka yanzu
Ka taba sanin wani Baffa Hotoro in ba a bakin mu ba?
Akwai abubuwa wanda yanzu kawai an riga an nemi suna sana'a ne wanda
Wallahi malam, wallahi addinin an mai da shi ya koma kasuwanci.
Yawwa, saboda su ɗan ji wancan tsari na Boko Haram an riga an ɗan gano su.
Haka ne.
Sun rasa wani hanya za su bi da suke kamowa irin wannan.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Musamman in mutum bai samu a duniya ba.
Haka ne.
Sai ya ga wani hanya zai je ɗan sanu.
Haka ne, haka ne Malam Bomala, haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Domin an ɗan masa lokaci dai za a ɗan shi ta hanyar wannan ta'addanci da ya yi.
Yanzu Haka ne.
Da wala Allah ko za a samu masu cewa malam ka ɗan wani abu ka je ka zauna.
Shi ne ma, hakan ne ma, hakan ne gaskiya.
Gaskiya dai magana na karatu shi ne, shi larabci ba wai sai ka sayo
Yawwa, bagadadiya a kasuwa.
A kasuwa.
Yawwa, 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 Malam Bomala, Allah ma albarka.
Karanta wai shi ne ka iya ba.
Masha Allah.
Ka je gaban malami ka ja baki ya fassara maka ga abin da ake nufi, wannan shi ne karatu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin ka karatu akwai mutanen da Allah taimaki farfesu wanda yake magana sai ba ba da yake karatu ba.
Na'am.
To mutum in zo karanta alif zai ce alam zalika kitabi ne kawai.
Kwarai kuwa, ƙwarai, in ba wasali haka ne.
Wato karatu a gaban malamai ake yi.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ka iya
Mun gode, mun gode Malam Bomala, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Eh, mun gode. Gaskiya ne. Wannan bayani da ya faɗa gaskiya ne. Eh, domin ba ai shine matsalar, muka ce shi a gaban waye je karatu, ya karanta ilimin sufanci, a gaban waye je karanta? Eh, ka sayo littafi a kasuwa kawai ka buɗe ka ce zaka dinga kafirta mutane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana magana da Mansur Garba Kaji da Ƙaramin Kura.
Na Malam Mansur, kana lafiya, yara mun kura? Hello? Assalamu alaikum.
Hello, alhamdulillah.
Na masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Me zaka ce game da wannan program da muke? Me zaka ce game da wannan?
Wallahi. Mu abin da za mu ce game da wannan bawan Allah, gaskiya kamar yadda kuka yi bayani ne malam. Ne domin a sani. Dan haka mu a gurin mu ya riga mun sani wannan bawan Allah Shehu Ibrahim babban malami ne.
Gaskiya ne.
Sannan su ma a ba daga
Gaskiya ne, gaskiya ne Malam Mansur daga Kaduna State, Ramin Kura. Sai dai network din naka ayya Malam Mansur, a network ɗinsa ya dan samu matsala. Network ɗinsa ya samu matsala. Shine abin da muke faɗa, ya kamata a ce mutum zai yi karatu ya je gaban malamai. Na'am, ga wani yana shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Daga ina kuma wa ke magana?
Malam, barka daga kana magana da Amir Abubakar Salisu daga Katsina.
Na Malam Amir Salisu, ya Katsina?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To me za a ce game da wannan program da muke gabatarwa?
Muna kallon abubuwan da ake.
Na'am, Malam Amir, na'am.
Gaskiya muna jin daɗin abin da ke faruwa, saboda gaskiya irin waɗannan yaran abubuwan da suke irin gaskiya sun yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda akwai wani ma da na saurara, shi ma Wani ɗan Sokoto ne, gaskiya abin da ya faɗa irin akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jiya ne ma na ganshi, gaskiya abin yayi muni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To amma insha Allah zan tura ma shi a WhatsApp, saboda gaskiya abin yayi muni. Dole irin waɗannan sai a ringa nuna masa da sauran, saboda ilimin su gaskiya ba za su ma iya karanta littafi ba.
Gaskiya ne. Ba sa iya ai, ko jan bakin ba sa iyawa, jan bakin ma ba sa iyawa. Malam Amir, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode Malam Amir, mun gode. Ni na fi so a ce Baffa muke, Baffa kam kai ko kai bacci ne? Ku je ku taso shi mana. Ga mu muna zaune yau mun zo muna kare Tijjaniya, muna kare Inyas, kuma ya gudu. Ku kamo mana shi mana, ku kawo mana shi ya shigo yayi bayani. Na wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai bi barka da dare.
Barka da wannan lokaci.
An yi na lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya himma?
Alhamdulillah, ƙaunar shugaba.
To wallahi a cikin ta muke rayuwa, kuma muna ƙaunar mu mutu a cikin ta.
To amin, Allah ya amsa saboda alfarma Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin.
Da farko suna na Abdulshakur Tahir Gwammaja.
Na'am, akramakallahu, akramakallahu, barka, marhaba.
Ina magana daga nan Kano, ko da yake ma ba sai na ce daga Kano ba tunda na ce
Eh, an ce Gwammaja kam shikenan, ai unguwar su malamin mu ne.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, mun ji abubuwan da aka tattauna duk da ban ba daga farko ba.
Gaskiya ne, na'am.
To amma ni dai kiran da zan dan yi.
Na'am.
Sai dai idan irin wannan gabar ta kama.
Na'am.
Wani lokacin ma bai kamata ma sai an zo social media ba, saboda kamar yadda kake magana kamar wani talla ne ma ake yi.
Eh, gaskiya akwai wannan yanayin ma.
Da yawa da akwai bayan Allah da waye wani Baffa Hotoro Ina Kano sai dai in ji abu.
Wallahi haka ne. Eh, haka ne. Wallahi haka ne. Allah sarki, ga ka a Kano, tsakanin ku da su ba nisa.
To ballantana kuma wanda suke sauran duniya.
Wato akramakallah, afwan, mun yi ta wannan nazarin, abin da ya sa muka fito muka yi wani muka fara yin wannan abun. Ana yi ta kallon abubuwan, in an ce za a yi magana a kansa ana ƙara tallansa ne, lallai akwai wannan. To amma matsalan shi harkar social media tana da wani hatsari. Yanzu yana yi, yana yi, yana ɗan yi a ɗan kanan ku da ɗan wasu ƴan wurare, a yana yi, yana yi wannan cin mutuncin, to da haka zai yi faɗi. Ka gane, lokacin da zai samu, zai ƙara, zai yi faɗi, ya zama ya kai ya kawo, sai ya zama mu ƴan ƙanana ba za mu iya tarasa ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu dai yawwa, amma yanzu kaga mun kamo shi, yanzu muna rankwashin sa ne mu ƴan mu ɗin nan. Wai balle ma a je wajen su Abul Fatai a Sani, a su Malam Junaidu, a su Malam Muniru, wayannan manyan malamai za su kula ba fa. A sai muka kawai mu masu ƴan kasidi kasidin da ma mu ma za mu iya.
Gaskiya ne.
Wallahi kawai shi yasa kawai muka ce to kawai Yawwa, shi yasa muka ce kawai bari.
wani tunani. Yanzu kamar yadda kake ta kira ko wani daga cikin
ya zo ko wakilinsa, yawwa, ko shi ko wakilinsa wani ya shigo. Masoya ne kawai suke ta yi, mu kuma shine mu kuma masu masoya, in dai masu fata alheri ne ma, to muna ba za dai mu ce kar ayi ba, amma mun fi son wani ya zo, shi Baffa ya zo da kansa ko wakilinsa. Ayyuka guda biyu ne zan ƙara nanatawa saboda za mu dare ya fara za mu tashi. Ayyuka guda biyu ne.
Za su iya amsa gayyatar ko kuma su kira ɗin.
To amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Ne ba ƙara daga darajar ka.
To amin, amin sayyidi, amin ya rabbi.
Kan magabata ya kula da baya.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Ya bar mu da annabi a rayuwar mu ta duniya da ta gobe kiyama.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
A madadina da sauran yan uwana da mahaifiyata ina ma fatan
To wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah.
Har da matata ma ga ta tana zaune ta ce a gaishe ka.
To a gaishe su kowa da kowa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, masha Allah, alhamdulillah. Wato mun yi ta so gashi har za mu rufe shirin, mun yi ta so Baffa ya shigo mana, ku kamo mana shi mana, ku sa ya zo. Yawwa, in ba shi ba wakilinsa ya zo. Kuma tambayoyi ne guda biyu ga su. Ya nuna mana inda aka ce Shehu Ibrahim ne ya rubuta Jawahirul Rasail, gashi a gaban mu, ya buɗe shafin mu gani. Na biyu, ya kawo mana littafin da aka ce an kori Inyas a Rabi'atul Alamin Islami, an hana shiga Saudiya. In yayi wannan shikenan, in yayi wannan sai mu ci gaba. Yau darasin mu na biyu a koyarwar da na yi a matsayina na malamin sa na aji, to na bashi wayannan abubuwa guda. In ya baya nan to za mu yi da shi homework, amma da mun so zama class work ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam ya sayyidi.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari kuwa, Ma'azu Ali ne daga jihar Imo.
Na'am, Malam Mu'azu, barka da warhaka.
Daga Owerri.
Na'am, daga Owerri.
A sarkin Hadima Sharif Rabiu Usman Baba Alhaji Mustapha Kwangel.
Masha ah, na'am, na gane haka, na gane, na'am.
Eh.
Na'am.
Akwai nukudan da na ji an tattauna game da a bafa hotoran nan.
Na'am.
Eh, sannan kuma ina ƙara ba da shawari game da na kamar shi ɗan Kano ne.
Ɗan Kano ne.
Na kamar shi ɗan Kano ne.
Eh, ɗan Kano ne, ɗan Kano ne. Ai wannan gayyar sai Kano. Kana ku yi haƙuri fa amma. Eh. Ai haƙuri.
Na'am, akwai littafin Muhammad Nazifi.
Na'am.
Bicin nan.
Na'am. Hello?
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am. Ayya, waya ta yanke. Ya shigo kamar zai ba da wata gudunmuwa kuma ga wayan ya yanke. To ina ga to fa ga wani ya sake shigowa. Ga wani ya sake shigowa, jama'ar musulmi. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu
Na'am, barka da wannan lokaci.
An lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya isa hadi.
Alhamdulillah, ya himma. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Ahmad Tijjani daga Fas.
Daga Daga ina?
Na Dauda. Ahmad Tijjani daga Fas.
Daga Fas.
Na Dauda.
Na'am, Malam Ahmad Tijjani daga Fal. Na'am.
Muna ganin ƙoƙarin da ake yi yin kira.
Alhamdulillah.
Imam Barka gudunmawa.
Alhamdulillah sayyidi. Na'am. Bismillah.
Mun ji daɗi, Allah saka da alheri, Allah ƙara fatari.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Allah ƙara hazaka.
Amin ya rabbal alamin.
Kamar yadda kuka faɗa ɗin nan cewa hasada ce ta rufe su, kuma hasada ta rufe musu zuciya ne, ba su ji ba su gani.
Hasada ce wallahi, hasada ce akramakallah, hasada ce.
Kuma ita za ta gama da su, ko ma ce ta gama da su.
Ai dama ita hasada ma, innal hasada adilun ta'kulul hasida qabla al mahsudi. Ita in dai mutum ma hasadi ne, ita ta fara cin wanda yake yin ta, sannan ta zo ta ci wanda ake yi wa. To ba abin da ma zai samu shehu, a haka za ku kare. Ba abin da zai samu na martaba Shehu Ibrahim, wallahi alazim.
Wallahi tun kuma kaga Allah ya ce ai ku ji tsoro na sai in sanar da ku.
Bin Bas ya yarda shehu musulmi ne, amma kai a Najeriya kana cewa shehu zindiki. Na'am.
Kullum abin dole yake karawa.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Da haka mu a ahal faila sai mu gode ma Allah.
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Allah ƙara ma shehu karama.
Amin, amin ya rabbal amin, amin ya rabbal alamin.
Kuma yanzu abin da kenan yanzu duk wanda kake Allah ta rahi da shugabanni su ba za su yarda da wannan ba, amma ga mu duk inda ake maka wannan ba faila ne da Tijani ne ya yarda wannan, ya aminta da wannan, ya tashi da gaban shugabannin shugaban kiyama su ba su yarda da wannan.
Sosai ma kuwa.
Wanda kake tashi tare da Jafar ko da Guni sai zai yarda da wannan.
Ai akwai damuwa.
Shi kadai ya ishe mu hujja.
Za su yarda ba ai, ba za su yarda ba ai. Akwai wasu maganganu a karatu na biyu da za mu yi, za mu shiga Madarijus Salikina, za a ji wasu maganganu manya wanda iyayen gidanka su suka yarda da wayannan maganganu, duk za mu zo kansu insha Allah. Babba, mun gode sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Alhamdulillah, ina ga saboda yanayi, to ga kuma wani ya sake kira, ga kuma lokaci dare na fa dare na yi. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sai bi iska ne ya dawo.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Network din bai da kyau, Malam Isa. Network din bai da kyau. To alhamdulillah. Wannan shine kashi na farko kenan. Na'am. Ga wata lamba. Bari mu kira, bari mu amsa. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Barka da mutum na Musa daga Ghana.
Na'am, sai ji Malam Musa daga Ghana, masha Allah. Ai kwanaki ya je garin naku ai.
Alhamdulillah sai di barka da.
Na'am, sai di ya gida ya himma.
Alhamdulillah shi Ibrahim ya kowa da kowa dai.
Wallahi alhamdulillah, akramakumullah. Alhamdulillah.
Na dama yanzu na shigo na ina sauraron shirin da ake yi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Dama zai duba hama wannan mutum ina gani kawai a share shi ka kula shi suna yake nema.
Suna yake nema, Khalif to Rob, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Abinci Talauci ne dama yanayin ƙasar ce.
Eh, abinci ai baka gan shi ba ne? Baka ga.
Wallahi sai ni ban ma san akwai wanda ake ce Baffa Can da aka kira shi.
Hotoro ba sai yau.
Da aka kira shi kuma sai yana cewa, na ji yana cewa kuna masa hasada irin jama'an da yake samu. Nace a Dama bai san da wa yake magana ba ne, da ya san da wa yake magana da ba zai ce, ba zai faɗi wannan
Eh, haka. Wallahi da ba zai faɗa ba, gaskiya ne sai haka ne, haka ne, haka ne.
Na ga shi ni na kira sai Barhama daga Ghana, ni babban masoyin ka ne sai Barhama, babban masoyin ka ne. To ni ban ma san wanda ake ce Baffa Hotoro in ba ma yau ba, dan albarka ya ce albarkacin ka ce na sai.
To kaji Baffa, kaji albarkacin. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, mun gode sai. To Baffa, kaji, ka ci albarkacin mu, muna ta karasawa kana sanuwa. Lalle ina ga dan abin da ake za a dinga dan turo ma din da ya kamata fa mu ni ma dan tura account number dan dinga dan samun wani abu. Eh, domin kaga yanzu ni zan sanadi na zaka sani da yawa, ba fa ma sanadin yanzu ba. To shine sabul batai za su zo su kula ka, baka da hankali, me ka sha ne? Dan alama kamar yana shan wani abu, yana dan shan wiwi ina ga gaskiya. Eh, akwai alama haka. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dan matsar da wayanka. Matsayin tana kusa da wayan da kake waya da ita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ka matso da wayan ne, ka dan matsa da ita gefe.
Kana magana da Mu'azu Arzika daga jihar Imo ne.
Na Malam Mu'azu daga Imo, kai ne ka sake dawowa kenan.
An yi ni lafiya.
Alhamdulillah Malam Mu'azu, me zaka ce akan wannan program din namu cikin yan kankanin lokaci saboda ba lokaci?
Eh. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Mu'azu, wayan da kake kallo da wayan da kake waya suna kusa, ka raba su.
Eh, na raba su haka yanzu haka.
Yawa, to masha Allah. Za mu ji ka sosai.
Eh, zai bi gaskiya mun yi murna kuma Ubangiji Allah ƙara fatahi.
Amin ya rabbal alamin.
Eh, kuma gaskiya wani abu da aka yi hanya ce ta ilimi wanda da mu ɗalibai muke amfana da ita sosai sosai.
A haka ne, haka ne, haka ne.
Eh, amma kuma shi Baffa Hotoro ai ɗan cikin garin Kano ne, ya kamata a bayi shawari. Akwai wani littafi na hira cikin shehu wanda Muhammad Nazifi Bichi ya rubuta.
Na'am.
Eh, ya je shi ya karatu da Allah a cikin sa ya ga yadda aka yi bayanin Rabi'atul Adawi a cikin ta.
Yana jinka, yana makale yanzu, yana ɓoye a wani lungu yana sauraron mu. Ai yana ji. Zuwa ne ba zai iya yi ba kawai, ba zai iya zuwa ba. Dan mun je ya gagara. To balle ya zo? Eh, balle ya zo. Mun je ya gagara. Balle ya zo, ai ba zai iya ba. So zai je ɓuye ne a wani gu kuma ya turo ko wakili mana. Ga tambayoyin mu mun ba su classwork, muna so amsa mana a kawo mu duba mu ga yayi mai makin. Kar ku mayar mana tambayoyin mu su koma homework. Classwork muka bayar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, ahlan wa sahlan, barka da warhaka. Alhamdulillah, ya gida, alhamdulillah rabbil alamin. Na. To mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Ibrahim daga Kano, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To alhamdulillah, insha Allah Malam Ibrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. To ya jama'a, za mu tsaya a haka saboda yanayin lokaci, dare ya fara. Insha Allah za mu ci gaba da wannan program insha Allah zuwa ranar Asabar. Insha Allah za mu ci gaba da wannan shiri, da wannan karatu na raddi wanda muke wannan mutum wanda yake marar albarka da bai da imani, yana kafirta manya-manyan bayin Allah da sunan karantarwar addinin musulunci, mai suna Baffa Hotoro. Insha Allah za mu to ga wani ya dage da kira, bari mu ɗau wannan kiran daga shi sai mu tashi. Assalamu alaikum. Me yawa mu isa ko su ne ma? Assalamu alaikum.
Da wannan karatu
Alaikum salam.
Da
Alaikum salam. Ka matsar da wayan kusa da kai, wayan da kake kallo da wanda kake kira ka raba su. Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya yi ma
Alhamdulillah, lafiya kalau, mun gode Allah.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka
Wato gaskiya na ga abubuwa yayi kyau.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai.
Eh, Sanunu ne daga Rivers State, Bonny Local Government.
To masha Allah, to na'am, Malam Sanunu daga Rivers. Daga Boni, To masha Allah, to mun gode.
Eh, Rivers State. Kana ziyartar mu sosai don lokacin maulidin mu a yagaji.
Eh, gaskiya ne. To mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ya wasu.
Wato gaskiya na so yin magana kan Baffa, wato shi Baffa nan in ka ga shi wato ka ga mahaukaci.
Haka ai mai salula ya ce mahaukaci ne ai. Akwai wani dan izala dan uwansa dan salafiya dan uwansa dan izala a Bauchi, Idris Abdul Aziz. Ya ce mahaukaci ne, muna da clip ɗin za mu sa shi. Karatunmu na gaba za mu sa wannan clip ɗin. Ya ce shi mahaukaci ne, kuma ya ce haukar tasa ma ta gado ne. Ya ce haukar ba wai kansa ba ne, haukar gado ne. Haka ya ce. Haka ya ce. So kaga wannan tun da dan gidansu ya faɗa muka sai tabbatarwa mun sa abun maki mun buga stamp, amma ba ruwanmu da mahaukaci ne. Ko akan bola yake, inda zai ce shehu zindiki ne, zai ce shehu kafiri ne, ko za mu nemi tsumagu mu masa shegen duka, mu masa dukan tsiya. Eh, ko a ina, ko akan bola yake kwana, ba ruwanmu da haukarsa. Mahaukaci ba fa za mu daka ka.
Na bibiyo shirin da ka ji shi, ai ka ji kana cin ka abunan nan.
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa.
Jahili ne ko ta ƙarshe na gaya ma.
Kwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Wallahi ya ji abin da kake nan ba, wallahi sai ya ji, wallahi ɗaukaka shi kake yi.
Ba komai, ba komai, gara ya samu ɗaukaka amma ya samu challenging, ya zama ya gane cewa ba zai iya ba. Yauwa, ai za mu zo duk kudodin da ya tattauna, duk za mu zo mu tattauna su da izinin Allah. Za mu zo mu tattauna su insha Allah. Kuma
yana nan yana
a yana laɓe, yana laɓe, yana laɓe, mun sani yana laɓe. Ai mun je can mun kira shi a waya ya gagara, tun yana ba mu mintoci har ya dawo yayi blocking ɗina. In na kira shi bana samun sa, yayi blocking ɗina. Ni kuma nace ba zan kira shi da wani lamba ba, tunda dai wannan lambar har yayi blocking ɗinta shikenan ya ji tsoro. Yanzu yau yan Tijjaniya suna cewa Baffa ka fito, kuma ya gagara fitowa. Yana cewa da wai a fito, to gashi mun zo, mun zo, mun je ka gudu, to yanzu mun sake fitowa, mu sani ba ko zaka dawo. Allah ya mana jagora. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A za mu tsaya a wannan, za mu tsaya a nan. Masu kira a yi haƙuri saboda lokaci dare yayi, kuma akwai abubuwa da yake wayanda muke tare da su, injiniyoyin mu suna nesa nesa. So to na'am, to ga wani bari a ɗauka kuma kai sa'a, muna fata ya zama ɗalibin Baffa ne ko Baffa, wallahi shi yasa ni na tsaya ma nake ta amsa wayoyin nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baffa ne?
Barkamu da warhaka, sai Ibrahim.
Baffa ne?
Kuna lafiya? Kuna magana da Mahmud ne daga Zaria.
Na'am, na'am malam, ai na ɗauka Baffa Hotoro ne. Shi nake ta nema wallahi.
Hello.
Na'am, ina jin ka.
Magana da Mahmud na muke daga Zaria.
To na'am, sai ya Zaria.
Alhamdulillah, sai Ibrahim.
Alhamdulillah sai alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka maku da alkhairi.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Shekara kusanci.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi, amin.
Nace tarire kamar na'am.
Na'am.
Nace ba.
Na'am sayyidi.
Kamar irin wannan masharanci.
Na'am.
Muna tare da su a nan Zaria.
Na'am.
Saboda ni ma akwai wanda yake yin haka da ni, sai da muka ja da shi kusa za mu je wajen shehinmu.
Na'am.
Muka yi da shi za a je gaban shehi, sai ya kira shehinsa kuma ya yadda.
A ba zai je ba
A nan Zaria, Shehu Tijjani Khalifa.
Na'am. Shehu Tijjani Khalifa Zaria, na'am.
No, to sai dai fata alkhairi muke muku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am. To amin, amin ya rabbi.
Sai dai abin da dai zan ce kawai wai nan dai gaskiya yana gani gaskiya sai dai mu bar su tsakaninmu da Allah gaskiya.
Eh, a to dama haka.
Saboda ranar da muka yi da shi ne haka wallahi na kasa bacci, sai da na yi kusa kwana 3 wallahi ba na bacci. Saboda maganganu da ya yi na bata ce ba yi da kyau.
Abin da suke so kenan.
Ban so ma na ji irin wannan tunani na ji maganar na a duniyar nan ba wallahi.
Abin da suke so kenan. Abin da suke so kenan ai dama wai su faɗi wata magana wanda
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai. Muna godiya ga mutan Zaria, madalla. Alhamdulillah, insha Allah zuwa jibi ranar Asabar za mu dawo, za mu ci gaba da wannan shiri, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya mana dacewa, Allah ya shiga cikin al'amuran mu, Allah ya tsaya mana. Barka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Tuntunu da matsaloli Allah ya ɗauke mana, Allah ya saka wa shehunan mu da alkhairi. Shehu Ibrahim Inyass Allah ya ƙara masa karama, Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa karama, manzo Allah Allah ya ƙara masa fadila da wasila, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. إن شاء الله.